Insha Allah ta'ala a wannan littafi Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunnah, wanda yake shine littafi na biyu a wannan babi na Tarbiyatul Aulad. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi da farkon darasi na biyar daga shafi na 13, daidai inda muka tsaya darasin baya, ƙarshen hidayatu dalala wa irshadin wa bayan. Mun tsaya ƙarshen wannan, to za mu tashi daga hidaya ta biyu, hidayatu tawfiqi wal ilhami wal qabul. Mala ya ce hidayatu tawfiqi wal ilhami wal qabul, wato shiriya ta tawfiqi da yawan mutum ilhama, a sa masa abu ta hanyar basiransa da ƙwaƙwalwansa da ruhinsa, shine ilhama, wal qabul, da kuma ainihin karɓan mutum da aikinsa, ko kuma sa mutum ya karɓi aikin Allah. Wannan ma'ana na hidayatu tawfiq, malam ya ce wa hadhihi la yamlikuha illa Allah, babu mai mallakan wannan sai Allah. Allah shi kaɗai ne zai sa imani a zuciyan bawansa, kuma Allah maɗaukaki shi kaɗai ne zai tabbatar da bawa kan addini, zai ba shi tuma'nina, natsuwa, kuma zai ba shi istiqrar, tabbatuwa da samun ainihin istiqama akan wannan addini. Fa innahu subhanahu yahdi man yasha'u bi rahmatihi. Allah maɗaukaki yana shiryar da wanda ya ga dama daga cikin mu bayansa da rahmansa. Allah maɗaukaki ya sa muna daga cikin waɗannan bayi. Allah kuma ya sa mu samu istiqama. Irin wannan hidaya duk lokacin da ta zo cikin Qur'ani zaka ganta korariya ce, ba a tabbatar da ita sai ga Allah shi kaɗai. Amma ga wanda ba Allah ba korariya ce zaka ganta kullum. Allah maɗaukaki ya ce innaka la tahdi man ahbabt, innaka ya Muhammad, ya Muhammad, la tahdi, baka shiryar da, ko ba za ka iya shiryar da wanda ka ƙaunace shi ba ko wanda ka so shi ba. Ai man ahbabtahu la tahdi, duk wanda ka so shi dan kana son sa kawai ba za ka iya shiryar da shi ba idan har bai dace da ainihin shirya ta Allah maɗaukaki, wanda wannan shirya ita ce hidayatut tawfiq. Walakin Allah kenan la tahdi man ahbabt, anan an kore hidayatut tawfiq. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah maɗaukaki shine zai shiryar da wanda ya ga dama, zai bashi tawfiki, zai bashi ilhama da karbuwa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Me yasa Allah maɗaukaki zai shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayansa? Me yasa kuma wani Allah ba zai iya shiryar da wani ko da yana son shi ba? Me dalili? Menene illa? Ainihin asbab, dalili. Saboda galibin ayoyin Qur'ani, musamman mafi yawa daga cikinsu, idan suna magana kan ayyukan Allah da sifofin Allah, suna karewa da sababi da yasa, dalilin da yasa. Wato shine ayoyi suna karewa da ainihin al'ilal. To daga ciki akwai wannan abin da yasa Allah maɗaukaki zai shiryar da wanda ya ga dama daga cikinsu, daga cikinmu. Wani kuma ko da yana son wani ba zai iya shiryar da shi hidayatul qabul ba, saboda Allah maɗaukaki ya san tun da can musbaqan, tun farko Allah maɗaukaki ya san masu shiryuwa, shi yasa ya shiryar da wanda zai shiryu kuma bai shiryar da wanda ba shiryayye ba. Tun fil azal Allah ya sani. Shi yasa ƙarshen aya ya hada da wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah ya fi sani, ba wai ya sani ba, Allah maɗaukaki a'lamu, mafi sani da waɗanda suke shiryayyu tun kafin a halicce su. To Allah ya sa muna cikin su. Wa qala ta'ala in alayka illa al-balagh. In alayka ay ma alayka, ba abin da yake kanka, ba abin da ya tabbata kanka, ba abin da ya wajaba kanka ya Muhammad, illa al-balagh, sai isarwa da shiryarwa, isar da mutane da bayani, shiryar da mutane da bayani, nuna musu hanya, a yaye musu shubuhohi, a yaye musu duk abin da zai hana su fahimtar hanyar Allah, a wanke musu hanya, a wanke musu ainihin dalilai na addini a idansu, a nemi a ganar da su. Wanda shi ne balagh. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik ila akhir al-aya.
Kaga a nan cewa in alayka illa albalagh da innaka la tahdi abu ɗaya ne. Ana korewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidayatu at-tawfiq, ana tabbatar masa da hidayatu dalala, wanda ce hidaya ta wa'azi ta kira, kamar da yanzu muke zaman mu da muke muna cikin hidayatu dalala ne. Za ka yi wa mutane bayani amma ya shiga zuciyarsu bai shiga zuciyarsu, wannan ba aikinka ba ne. Sun ɗauka da muhimmanci ba su ɗauka ba, wanda duk ba laifinka ba ne don ba su ɗauka ba. Za ka yi ka zaunar da mutum ka fahimtar da shi ka yaye masa damuwa, duk wannan zai yi. To amma ba za ka ce dole sai ka shigar da abu cikin zuciyarsa. Wani ma sai ji karatu lokacin da baya karatu da ɗan sauƙi, amma yanzu da yake jin karatu kuma ya fi lalacewa. Akwai da yawa mutane irin wannan da yawa, sai zuciyarsa ya bushe sai ya lalace, kaga ba aikinka ba ne. Wa qala jalla sha'nu, Allah maɗaukaki mai girman sha'ani ya ce, wanda sha'aninsa ya girmama, laisa alayka hudahum, ba wajibi ba ne a kanka, ba dole ba ne a kanka shiryar da su, kuma ba ikonka ba ne, ba za ka iya ba. Saboda haka laisa alayka hudahum, hidaya da aka kore nan ita ce hidayatu me? Hidayatu tawfiq. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah maɗaukaki zai shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Kai ba za ka yi shiryar da su irin wannan hidaya at-tawfiqiyya ba, amma Allah zai shiryar da su hidayatu tawfiq. Amma mu ba za mu iya shiryar da kanmu ba, kuma ba za mu iya shiryar da kowa ba, amma za mu iya zama sanadi, sababi na mutum ya shiryu ya gane. Allah ya sa mu dace. Sai mataki na gaba shi na ainihin alkhutuwatu al'amaliyya li tarbiyyati al-abna, mataki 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 a aikace, matakai a aikace wajen tarbiyyantar da 'ya'ya. Idan muna so mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, akwai matakai a aikace wanda ya kamata a ce mun fahimce su, muna kuma aiki da su, muna kuma neman mu kafu a kansu, saboda mu samu sahihiyar hanya na ainihin mu gyara abin da muka haifa, kuma mu gyara abin da wasu suka haifa. Saboda idan ka ɗauki ɗan wani ma naka ne, to Allah zai sa albarka cikin naka da wannan da ka ɗauka. Amma in ka ɗauka ɗan wani ba naka ba, ɗan wani lalatacce ne, naka shine jararre. Ɗan wani mara albarka, naka shine mai albarka. Ɗan wani ba shi da hankali, naka shine mai hankali. To kowane lokaci kana iya samun jarraba cikin naka, saboda shi ma wancan bawan Allah ne, abin da kake buƙata na shirya da inganci shi ma yana buƙata. Saboda haka kullum idan kai fatan alheri ga ainihin kai da zuri'anka, to kai fatan alheri ga mutane. Wannan zai yi kyakkyawan niyya, ko da baka samu kayi wani sa'ayi na ainihin shiryar da mutane ba, to ya zama kana da niyya mai kyau, zuciyanka ya zama yana da safa, yana da tsafta a cikinsa game da wannan 'ya'yan mutane. Saboda haka muna roƙon Allah ya shirya da 'ya'yan musulmi gaba ɗaya. To waɗannan matakai da za ka ɗauka kafin ka kai ga natijan ka haifi salihan bayi da mutanen kirki, akwai matakan da za ka bi. Daga ciki su ne waɗannan da za mu karanta su. Malam ya ce na farko, nabda'u awwalan bi islahin nafs. Da farko za mu fara da gyaran kanmu, mu karan kanmu. Ba zai yiwu kai ba gyararre ba amma ka gyara wani ba, dole sai ka zama gyararre. Misali, ba zai yiwu kai baka iya mota ba amma kuma kana so ka tuka mutane, kuma waɗannan mutane da za ka haife su kai ne direban su a cikin rayuwa da addini da komai. To sai ya kasance kai baka iya ba, to ya za ka iya? Faqidu shay'i la yu'ti. Saboda haka dole sai ka gyara kanka awwalan. Mala ya ce nabda'u bi islahin nafs, mu fara da gyaran kanmu, mu gyara kanmu da kanmu. Qala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wannan aya ɗaya daga cikin ayoyin tarbiyya. Tarbiyya kuma tana farawa daga ainihin duk wanda yake so, tana farawa daga menene? Al-murabbi, wanda yake so ya gyara mutane, to shi ya zama gyararre tukun, shi ya zama lafiya, shi ya zama sahihi ayyukansa da maganganunsa da aqidansa. Ba wai ka zama masumi ba, dan ba za ka iya ba, amma ya zama alherinka yana da yawa. Sai a lissafa 10 hasanat naka ɗaruruwa kafin ka zo akan ɗan wani abu ɗan kaɗan. Wannan kuma ba za a rasa ba. Dan kana malami, kana mai wa'azi, dan kana shugaba, kana alaji, kana mumini, kana mai son Allah da annabi, a ce a same ka baka da matsala, wannan ba wannan ko ba alƙawari ko cikin Qur'ani babu wannan alƙawarin. Asali ma akwai magana Na ce akwai matsala, amma ya zama alherinka ya fi yawa. Idan alherinka ya fi yawa, abin da ya rage kuma Allah ba zai mu'amalance ka da shi ba, saboda ainihin sa'atu rahmatillah, faɗin rahmata Allah. Inda misali za ka iya gwada kanka na wata ɗaya, ka ce ba za ka saba wa Allah ba na wata ɗaya tak, ka ɗau mataki ba za ka saba wa Allah ba, to yanzu ne kuma za ka saba wa Allah. Saboda haka Allah ya kare mu. Saboda haka ku anfusakum, ku kare kanku daga shirka, daga bid'a, daga miyagun ɗabi'u, munanan ɗabi'u, daga zalunci, wa ahlikum, da kuma iyalanku, duk ku kare su naran. Me ma'anan naran? Wuta da muka sani, amma waɗannan abubuwan na lissafa da wanda ba su ba, su za su kai ka naran. Saboda haka mutum ya kare kansa daga abubuwan da za su kai shi mai wuta, naran. Ya ce fasalahul ab, wato shiryan bawa, mahaifi shine al'ab, kai mahaifi ka zama shiryayye, wal um, da uwa ta zama shiryayya, ita ma ta zama mama ta gari. Wannan min abrazil asbab, yana daga cikin mafi sabuba mafi fitowa fili, sabuba manya wanda suka fito fili, al-mu'inati ala tarbiyyati al-aulad al-abna, yana daga cikin sabuba a bayyane a zahiri, sabuban da suke taimako wajen tarbiyyantar da 'ya'ya, wato ya kasance uba salihin bawa ne, uwa saliha ce. Kai mutumin kirki ne, matanka ma mutumin kirki, kana son addini, tana son addini, kana ƙarfafa ta kan addini, tana ƙarfafa ka kan addini, tana bari ka yi sadaka da dukiyanka, tana bari ka yi sadaka da lafiyanka, tana inda aikin alheri ne za ta ƙarfafa ka, ba za ta hana ka ba, ba za ka ɗauki dukiya ka baya ta ce a'a ba. Kullum tana ƙarfa, tana bayan ka akan ayyukan alheri, tana shajja ka. Ya baka je makaranta ba yau? Ya baka yi sallah ba? Ya baka yi kaza ba? Ya kaza ka zama ya yau ta ga canji haka, kai ma sai ka ƙarfafa ta. Irin wannan mata suna da wahalan gaske a same su, suna da tsada sosai a wannan zamani, saboda yadda duniya ta yi kanta a zukatan mutane. Li'annahum humul qudwa, saboda iyaye su ne abin koyi. Kowane mutum zai iya baka wani abin sha'awa game da iyayensa, sawa ko da ba mutanen kirki ba, zai ce maka iyayensa sun yi kaza, saboda iyaye abin koyi ne. Ga alaka ta jini ta halitta tsakaninka da su, saboda haka zaka gaji wani abu daga gare su, dole sai ka ga girman su. Saboda haka li'annahum humul qudwa, iyayen nan namu su ne abin koyi. Idan muka tashi farko ba mu san komai ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ba mu san komai ba. Ko da muka zo muka samu ji da zuciya da ido da komai, wanda muka fara gani su ne. Muna da rauni cikin hannunsu, a hankali hankali muka zo muka yi ƙarfi. Kullum suna magana muna jin su, suna yin aiki muna ganin su, dole za mu tasirantu da su. Saboda haka wal auladu yuqalliduna aba'ahum, su kuma 'ya'ya suna ainihin taqlidanci da iyayensu. Wannan ɗaya daga cikin wuraren da ake taqlidi, ko mutum ya fahimta ko bai fahimta ba, da yayi taqlidi da iyayensa zuwa ga wani mataki kafin ya zo ya sani. Saboda haka iyaye suna da haiba. Haka kuma ana so jama'an gari, mutanen gari su bi malamai kawai a babin addini, kar su ce suna da wata hanya daban, dan babu wata hanya. Shi yasa a mazhabobin nan guda huɗu gaba ɗaya an yadda da harkan taqlidi, saboda ainihin mabiya su bi malamai, su karantar da su, su ba su fatawa, su sa su hanya. Amma idan mutum ya kai mataki na sani, zai iya gane kuma ya ga wani abu wanda yake bai dace a yi taklidi ba, to wannan kuma yana da sani, yanzu yana da kafa. Kamar da ana goyonsa lokacin da bashi da kafa, amma da yanzu kafa kuma yana takawa da kafa. Saboda haka akwai zuwa wani mataki taklidi wajibi ne, haka fuqaha suka bayyana. Saboda haka wal auladu yuqalliduna aba'ahum wa ummahatihim, ya'ya wato suna ainihin koyi da iyayensu maza da mata. Yace alwaladu yuqallidu aba, da yana taqlidi, yana koyi da mahaifinsa. Wal bintu tuqallidu ummaha, ita kuma ɗiya mace ita ma tana taqlidi na mamanta. Sai kaga ɗabi'un mace tana ɗaukan su daga wajen mamanta, shi ma ɗabi'un maza yana ɗaukan su daga wajen mahaifinsa. Shine zaka ga al-ab aqrab, wato al-waladu dhakar aqrab ila walidi, wal bintu al-unsa aqrab ila ummiha. Saboda me? Saboda idan aka samu akasi, Idan ɗiya mace ta yi koyi da mahaifinta, sai ta ɗauki wasu ɗabi'un maza ba ɗabi'un mata ba, tunda mahaifinta ne namiji ne, sai ta yi koyi da shi, kusantaka ta yi nisa har ta ɗauki wasu ɗabi'un maza. Idan ta je gidan aure, to za a zauna gidan aure ya zama namiji ɗaya da rabi, saboda ita wannan matan nashi rabinta namiji ne. Shi ne abin da ainihin Turawa suna kiranta mar'atul hadidiyya, mace ta ƙarfe. Misali, ta ɗanɗani shugabanci, to za ta yi maganganu irin na shugabanci, mu kaza, mu kaza, mu ta ɗanɗani, za ta ɗanɗani lafuza masu ƙarfin da za su taɓa ka, kuma za ta ƙi ƙasƙantar da kai ga miji, sai ta zama tana da siffan girman kai, sai ta tuna da babanta, ta tuna da gida, ta tuna da ainihin mutanen da suke kewaye da ita lokacin da take karama, lokacin da take satan wannan ɗabi'un, sai zaman aure sai ya gagara. Za ta yi saba da ba da umarni, za ta yi saba da cewa idan ba a yi daidai ba za ta ɗau mataki akan mutum, za ta ba da umarni da fushi, kuma za ta iya ba da umarni a inda ba mahallinsa ba, saboda mai ta kwaikwayi ɗabi'un namiji, kuma ɗabi'un nan ba za ta same su yadda suke a tare da namiji ba, dole ta zama ta goce kaɗan. To kaga duk wannan akwai matsala, ta zama hadidiyya. To kaga a nan namiji ba zai samu haɗin kanta cikakke ba. To kai ma namiji, idan ka kusanci mamanka sosai, ka saci ɗabi'un mata, sai ka zama rabi mace rabi namiji. In an baka shugabanci, sai ka ga ba za ka yi jagorantar al'umma ba, saboda kana da siffofin mata. Za ka yi tafiyar da shugabanci ta hanyar makirci, ta hanyar kaidi, ta hanyar ƙarya, ta hanyar ƙananan maganganu, ta hanyar munafinci, ta hanyar rashin ka fito ka tabbatar da gaskiya ko ka goyi bayan gaskiya. Sai a samu ka da ɗabi'un mata, za a same ka da saurin kuka da kuma saurin fargaba da ainihin ganin cewa abin da yake gabanka ya fi ƙarfinka. Duk waɗannan da rowa, za a same ka ɗabi'un rowa da gulma da ainihin iya munafintan mutum, tadlisi, duk wannan ɗabi'u za ka yi iktisabin su. Kuma za a same ka da ɗabi'an ka yi magana ma ba za ka iya cika ta ba. Duk wannan ɗabi'u akwai su tattare da mata. Za a iya samun ka saboda kalma ɗaya mai daɗi za ka iya zubar da wani abu mai girma, maslahan mutane ko maslahan kanka. To za a same ka da ɗabi'un mata sosai, kuma za a same ka da saurin yadda da abu da saurin ƙinsa. Duk wannan ɗabi'u ne irin na mata. Kuma za a same ka da rashin bincike, in abu ya faru nan da nan kayi yadda kawai, ba wani bincike. To kaga duk wannan yana da illa. Qala ta'ala: walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah maɗaukaki ya ce waɗanda suka yi imani, sai ya kasance zuri'ansu da suka zo bayan su su ma sun bi su da imani. Kaga menene mahaɗa tsakanin al'aba wal abna? Shine al-iman. Kenan al'aba sun gadar da imani, al'abna kuma sun yi taklidi, sun yi koyi da iyayensu akan imani. Walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, kaga an yi tikrarul iman tare da al'aba, tare da kuma tikrarinsa tare da al'abna, az-zurriya kenan. Sai Allah ya ce me sakamakon su? Alhaqna bihim zurriyatahum, za mu riskar da zuri'ansu da su. Ma'ana Allah maɗaukaki zai zaunar da ainihin zuri'a da iyaye, ‘ya'ya da iyaye a cikin gidan aljanna. Za mu waye gari kamar da a nan duniya muna tare da su, a lahira za mu kasance muna tare da su a gidan aljanna. Saboda haka alhaqna bihim zurriyatihim, za mu riskar da zuri'ansu tare da su a cikin imani, tunda iyaye abin da suka bar mana kenan imani. To haka kamar yadda Annabi Ibrahim ya nema wa zuri'ansa imani, gadon imani. Wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud, da ayoyin da suka zo kafin wannan da bayan wannan duk dai maganan imani ne. Wa azzin fi an-nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tuna min kulli fajjin amiq, duk wannan harka ce ta imani. Wa ma alatnahum ay wa ma naqasnahum, ba mu naƙasa ba mu rage musu komai ba, min amalihim min shay. Aikin da iyaye suka yi da aikin da 'ya'ya suka yi Kowanne Allah ya ba shi ladansa, bai naƙasa komai ba, bai rage komai ba. Ai ma naqasnahum kenan, annaqs ba zai shiga cikin aikin da Allah maɗaukaki ya karɓa a matsayin karɓaɓɓen aiki wanda ya cika sharuɗa ba. To sharuɗan aiki na gari kuma ya zama ya kasance wato ainihin al-ikhlas wal mutaba'a, da kuma ka tabbata da imani, shi ma daga cikin sharuɗa, da kuma ainihin al-istiqama, mutum ya tabbata kan istiqama akan addini. Allah ya bamu wannan falala. To wannan ita ce gaba ta farko, shine salahun nafs, mutum ya gyara kansa. Ka san rauninka ka gyara, musamman in kana jin wa'azi to za a tattaɓo. Ba wai mai wa'azi ya san matsalanka ba ne, amma da mutane ya kamata su fahimta, mai wa'azi bai san matsalanka ba, amma abin da yake cikin littafi, abin da yake cikin ilimi, abin da yake cikin Qur'ani da sunna, shine yake tattaɓo cututtukan mu duka. To in wani ya zo ya karanta, to ya karanta cuta na kowa da kowa, ya karanta cuta umuman, ba wai ya san wannan yana da ciwonsa, wannan yana ciwonsa ba ne. An karanta ya dace da matsalanka, saboda haka yanzu sai ka gyara. Kuma kowane mutum idan yana so ya amfana makaranta, in ka zo makaranta ka ɗauka kamar ka je asibiti. Asibiti ana kai jiki a yi masa magani, to nan kuma ana kai ruhi ne, za a kawo ruhi a yi mata wa'azi a gyara ta. Kaga yanzu misali islahun nafs, sai ka samu haske akan wannan. Allah maɗaukaki ya ƙara shirya da mu. Gaba ta gaba, ikhtiyarul ummi ay az-zawja, zaɓen uwa. Tun farko ka zaɓa wa 'ya'yanka menene uwa, ya kasance wato a zaɓi uwan da za ta haifi 'ya'ya na gari. Idan baka zaɓi uwa ba, ka yi auren sha'awa, kamar da galibi abin da yake faruwa kenan. Na ganta, sai a ce ka ganta ta yi maka, eh ta yi. Ba za a tambaye shi addininta ba ko ɗabi'u ko na ko ba haka ake ba, ko an tona asiri ne? Ai haka mun yake ko. Saboda haka ikhtiyarul um, inna man yuridu thimar al-yani'a, duk mutumin da yake so thimar, me ma'anar thimar? Wato ainihin ‘ya'yan itatuwa ko? To a nan simar ana nufin ‘ya'ya, al-yani'a nunannu, lafiyayyu, wanda ba su da wani ciwon da yake tare da su. Kana so ka samu ‘ya'ya simar, kayan marmari mai kyau, nunanne, lafiyayye, mai ƙara lafiya, mai taimakon mutum. To yabhasu anil ardi tayyiba, duk mutumin da yake so ya samu kayan marmari mai kyau, kayan gona, amfanin gona mai kyau, to ya nemi ƙasa mai kyau ya yi shuki. Yanzu misalin kace nan cikin masallacin da zaka shuki zai fita? Saboda siminti zai hana. In kace zaka hau saman dutse kai menene kai shuka, zai yiwu? Amma in ka zai ka samu ƙasa wanda aka birge ta, aka gyara ta, aka komai, in ka shuka zai fita ko ba zai fita ba? Kuma zai baka sha'awa, zaka ci gaba da ganin sa. Saboda haka anil ardi tayyiba. To anan kasimar su ne yaya kenan. Al ardi tayyiba kuma ita ce me? Iyali ko mata ko yawwa. Yace wa min hikmati zawaj al azima, yana daga cikin hikima ta aure al azima, mai girma, mai daraja, injabul aulad as-salihin. Wannan tana daga cikin hikima, ka haifi 'ya'ya salihin nagari, bayin Allah salihai nagari. Ko ba wannan shine manufa ba? Wannan yana daga ɗaya daga cikin manufofin aure, ka samu 'ya'ya nagari wanda ainihin 'ya'yan nan za su taimake ka di addininka da duniyanka duka. Alladina ya'buduna Allah, ka gani, waɗanda suke bautan Allah. Ba hana su zama ministoci, sanatoci, shugabannin ƙasa, gwamnoni, kyamomi, duk ba hana ba, amma ya zama tare da imani, tare da tarbiyya, tare da addini shine a gaba. Ba wai a riƙe duniya a watsi da addini ba. Ya zama ibadatullahi ta zama akwai, ka tarbiyyantar da su akan bautan Allah, sai Allah ya sa albarka cikin su, sai su amfane ka. Wa yakununa zukhran liwalidihim, kuma za su kasance Wato taska ga iyayensu, matattaran alheri ga iyayensu, in dai an ɗaura su a hanyar Allah maɗaukaki. Su kuma 'ya'yan su ji tsoron Allah su zama alheri ga iyayensu. Kowane yaro wajibi ne ya sa zuciyarsa sai na yi wa iyayena sakamako akan abin da suka yi min, alherin da na gani a wajensu ni ma sai na saka musu. Duk yaron da bashi da wannan manufa, shi ma 'ya'yansa ba za su yi masa ba, ya zama bashi da albarka. In dai kana cutar da su ne kawai, baka amfanar da su, baka kuma tunanin zaka amfanar da su, su kashe dukiyarsu, su kasa bacci, ana cin mutuncinsu saboda kai, ana zagin su cewa ba su yi daidai ba, ba su ba da tarbiyya ba, ba mutanen kirki ba, sun shagwaba yaro, sun ɓata shi. Duk wannan abin da ke so duk an yi maka, amma kai baka saka ba, baka na niyyan ka saka, saboda halin da kake ciki na shaye-shaye, na ainihin fuskantansu da magana, musamman ka haifi mutum ya ƙi jin magananka, ka ce kaza ya ce kaza, ka fi shi sani, ka fi shi ilimi, ka fi shi basira, ka fi shi gogayya da rayuwa yau da kullum, ka ce masa kaza ya ce kaza ne, ko ka yi magana ya shiru, amma iya tashi aikin da zai yi daban. Irin wannan haihuwa akwai ba da haushi, irin wannan haihuwa akwai tada hankali da zuciya gaba ɗaya. Saboda haka malam ya ce wa yakunu da zukhran liwalidai, su kasance taskoki ga iyayensu, taska ta alheri. In ka nemi yaro ka aike shi ka same shi, in ka nemi yaro daidai lokacin ibada ka same shi, daidai lokacin makaranta ka same shi, idan ka sa shi boko yayi abin da domin sa ka kai shi bokon nan ya tsaya yayi ta da kyau, samu takarda lafiyayya, ya zo kuma ya saurare ka. Yana makaranta amma yana jin maganan ka, yana ɗaukan maganan ka ne, ba wai yana ɗaukan maganan makaranta abin da bai shafi ilimi ba. Saboda wasu idan suka je makaranta sai su haɗu da abokai, abokai su ne iyayensu, su ne ƙannansu, su ne yayyensu, su ne komai nasu, su yi watsi da iyayensu sai abin da abokai suka yi da su. Haka ko ba haka ba? Yawwa, daga nan sai a sa su ƙungiyar tsafi, sa su wannan ƙungiya, neme neman bata, a yi kaza, a yi kaza, sai a lalace. Ko da kana makaranta iyayenka su ne ainihin babban masu fatawanka, kaza yayi bai yi ba, kaza yayi kaza, ya zama iyayenka kana tafiya da su. Shi yasa malamai ba su kula da ilimin da abin da shafi tarbiyya sun ce, wato tarbiyya ta ɗaukan ta jin magana da ɗaukan fahimta, tarbiyya ce da ana so da kuma ba da ra'ayi, ka ba da fahimtan kakan wani abu, ana son ta har tsakanin mace da namiji ma. Misali yanzu galibin matanmu, wannan magana da zan faɗi ba mun mamaki ba ne, akwai shi, sai dai zai yi ya saba wa al'ada, amma a ilmance akwai shi. Galibin matanmu idan ka yi ɗinki ka zo, wani abu ne ana ɗaukansa adi kamar yau da kullum, ba za ka jira. A taƙaice da galibin matanmu ba su da ra'ayi wajen tufafin da muke sa, ba ma jin ra'ayinsu akan tufafin da muke sawa, ya yi kyau bai yi kyau ba, ba ruwanta. A kawo kuɗi za a yi cefane, za a je wuri, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Mu ma galibi ba mu da ra'ayi game da suturan da suke sawa. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba. Ɗaya daga cikin abubuwa da suke raya zuciya da mawadda da soyayya shine ya kasance kana da ra'ayi akan manzar na abokin zamanka. Mai ma'anan manzar? Wato yadda ya fito, suturan da ya sa. Misali idan ka ce wannan suturan da kai, wannan rigan da ake yana da kyau, wallahi na ji daɗin ganin wannan rigan, kai wannan ai yana da kyau, to za ta ji daɗi kuma za ta nemi ta ma ta kyautata maka. Kai ma idan kan ce maka riganka yana da kyau, yafi ko kuma ai shiru yafi? Wanne ne yafi maka? Ce alhaji babbar rigan nan kai yayi maka kyau, sai ka ji kana ciyayewa kar wani abu ya samu wannan babbar rigan ka rabu da shi. Zaka yana da muhimmanci sosai, har hula har wani abu haka, a ce daga gidanka an baka izini ka ci gaba da sa wannan kaya, kai ma ka ba da izini, yana da muhimmanci sosai. To kaga ma wannan, to ina ga ɗanka wanda ya je makaranta, duk yadda ka gan shi ba zai dame ka ba. Wannan wani irin abu kenan. In ka gan shi ya shaye shaye baki ya lalace, duk bai dame ka ba. Ya kamata ka gan shi da kyau, ka gan shi da sutura mai kyau da komai, ya zama cikin mutane, ya zama alheri da ake yi ba da kana so ka gan shi, ka gan alheri ma ka gan shi gaba gaba. To kaga duk wannan abubuwa suna nan.
Allah ya samu dace. Saboda haka mu yi ƙoƙari, mu da muke da iyaye a raye, mu ma mu zama abin ba wai dole mu fuskantar da wa'azi akan 'ya'yanmu kawai ba, har mu kanmu ma wanda iyayenmu suna da rai, mu ma mu zama haka. Ka faɗa musu kalma mai daɗi, idan suka yi magana ka ji maganansu, idan maganan tana neman gyara ka taimaka ka gyara musu. Mama, wannan magana da kika faɗi ta saba wa Allah, Allah ya ce kaza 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 kaza, ya kamata in sanar da kin sa tsakanina da ke ba ɓoye ɓoye. Baba, wannan maganan da kai ga illanta, ga illanta, ga illanta. Duk da cewa uwa tana da saurin karɓan maganan mutum da yadda da ita da bashi uzuri. Uba ba kar ka ɗauka idan kana da mahaifi ya kasa fahimtanka a bugun farko sai ka yi masa hukunci, wallahi baba yana da taurin kai, wallahi mun ta ja da shi amma ina yana nan kan bakansa, mun rasa yadda za mu yi da shi, ko ka je wajen shi ma aikin banza, kai ni da Allah zan ji shi ne kawai. To kaga wannan ka yi zalunci. Yau ka yi da shi, gobe ka canza usulubi, ka yi da'a, ci gaba da yin da'a, shukran, ka ci gaba da biyayya da da'a, kuma ka ci gaba da gaya masa. Saboda mahaifi yana son girma, duk mahaifi yana son ‘ya'yansa su girmama shi, har mu da muke zaune duka, har ni da nake magana, dukan mu gaba ɗaya. Wanda ka haife shi kana so ya mutunta ka, ko akwai wani da ba haka, shi ba haka yake so ba, yana so ya wulaƙanta shi ne. In yana ne ya ɗaga hannu mu gan shi farko ya shiga tarihi, babu wannan. Saboda idan ka haifi mutum yana wulaƙanta ka, akwai illa, yana rusa maka nafsiya nan take, yana so ya rusa ka, sai ka zama insan da'if, nafsiyanka da'ifa, sai ka zama insan mahzum, kamar mutum ne da aka yi nasara a kansa, an gallabe shi, an nasara a kansa. Saboda haka in ka tarbiyyantar da su, ko mutunta ka da suke ma wani abu ne babba, saboda zai taimaka wajen tibun nafs, zuciyanka ya ji daɗi, ka samu tumanina, musamman lokacin da mutum ya tsufa, a lokacin da yake son mutuntawa da kalma mai daɗi ya fi masa abinci muhimmanci. Misali, wannan ya ba babansa abincin da yake so, kowane abinci, kowane irin sutura ya yi masa, amma kuma kalma ba daɗi, to za ka ga tsohon yana cikin tashin hankali da haki da matsala, ba kwancin hankali. Wannan kuma baya bashi komai, amma yana mutunta shi, yana gaya masa kalmar tayyiba, to za ka same shi cikin natsuwa, yana nafsiyansa lafiya lau. To da Allah ya yi ƙoƙari, abin ya shafe mu dukan mu. Qala sallallahu alaihi wasallam: tazawwaju alwadud alwalud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri alwadud, mata wanda suke son ku. Wannan abu yana da wuyan gaske. Zai yi ku kun yadda kun gamsu a zahirance a rayuwa, kuna son matan ku, matan ku suna son ku, zai yi kun fahimci haka. Amma a ilmance yana da wuya. A ilmin nafs so kashe biyu ne. Akwai so wanda mace za ta so ka dan kai, dan zatinka, dan kai a matsayinka na mijinta, kai tana son ka mujarrad daga wani abu, ba dan ta haihu da kai ba, ba dan kana da kuɗi ba, ba dan kana da mota ba, kana da bene ba, kana da shago ba, kana da kaza, kana da ofis, ba dan wannan ba. Duk wannan ba ta ma lissafi da wannan. Tana son ka kai karan kanka. Wannan kaɗan ne a cikin mata, baya kai 10 cikin 1000, 10 cikin 1000 ma ba zai kai. Ibn al-Qayyim ya ba da haske, ya ba da ƙarin bayani akai. Amma ta so ka dan wani abu, ta zauna da kai dan wani abu, wannan shine birjik, shine mafi yawa. Shi yasa galibi magabata da can suna wa mace imtihani mai ƙarfin gaske. Ana mata imtihani sosai, imtihani ne mai nauyin gaske yadda za a gane wanne ne ciki. Kuma za ka iya ka zauna da mace shekara 30, 40 tana maka wannan so na ba dan kai ba, dan wani abu, kuma ba za ka gane ba. Allah ya ba su zuciya wanda za su ɓoye abu a ciki su binne shi. Dama an ce zuciya alqulubu quburul asrar, zukata su ne makabartan sirri. Sirri ba wai sai an je an binne mutum can ba, a'a, zuciyanka shine kabarin sirri. In ka ɓoye ka danne shi kawai shi kenan, ba za a gan shi ba, ba kyamaran da za ta gan shi, babu wani ɗan jarida da zai shigo ya fito, sai idan kai ne ka fito da abinka, ko kuma an tilasta maka ta hanyar tsafi ko wani abu ka fito da shi, ko tsoro ko kwaɗayi ko wani abu ya fitar da shi, amma haka ba za a fito, abin ba zai fito ba. Saboda haka alwadud, shi yasa annabi ya fara da wannan. Kuma duk lokacin da za a rabu, wannan mawaddan sai ta fashe, wannan soyayyan.
Sai ta fashe ta samu matsala kafin a rabu, ko da na wucin gadi ne, ko da ba gaba ɗaya ba, sai ta farfashe ta samu matsala, ta dahuwar sai ta rushe ta yi ƙasa, to kafin ku iya rabuwa sai wani ya aure ta kuma daban. Duk wannan yana faruwa. Shi yasa suke tazawwajul wadud, ku auril wadud, matan da suke son ku, musamman so na kai ne take so, ba wai dan kana da kuɗi ba. Amma so na biyu ana son ka ne. Galibin matan mu, ai makarantar matan islamiyya, matan aure, mai sunan makarantar ma makarantar matan aure, ai don makarantar mun san abubuwa da yawa. Sai ta ce malam ku yi musu wa'azi, mu muna zama da su saboda 'ya'yanmu ne, ba a mana komai. Ka duba wai ba a komai, tun daga kan sadaki kana hidima har yau. Sai a ce ba a komai, saboda ba Nabi ya faɗi hadisi ba, takfurna al'ashir ba, yawwa. To kaga wannan wata sai ta ce ai in kai ne ta gaji da kai, musamman idan shekaru suka yawaita. Idan ma'aurata guda biyu shekaru sun ɗaga da su, to za ka ga kowanne zai sakaci da ɗan uwansa, babu kulawa, ba damuwa. Sai ka ga musamman abin da ya shafi inaya, kulawa, sai ta yi ƙasa sosai, sai ga baka damu da sha'aninta sosai ba. Mu maza muna da wannan da'af, muna da wannan rauni. Idan mace sakanunta sun gabata kawai, wani kan yana fatan kawai a ajiye ta wani wuri zai auri wata kuma daban. Wannan muna da wannan. Matan nan da ta zo haula ko qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawji, ai matsalan da ta faru kenan. Yawwa, to kaga irin wannan mudda ko irin wannan shekaru ana jara su ne da kalma mai daɗi, to sai ka ga ruhi ta sabantu. Kuma ana so ka ba da tarkizi, ka ba da ƙarfi alal ijabiyat. Misali, ta yi maka wani abu mai kyau a tarihin da kuka zauna cikin shekara 40, lokacin da kuka yi shekara 6 da ita ko 2, ko ta yi maka wani abu, sai wannan abu ka ci gaba da tuna mata. Amma inda aka yi maka ba daidai ba, ka yi shiru, ka riƙe, ka binne a zuciyanka, kar ka faɗa. Ita ma ta tuna da wani alherin da kai mata, wani matsatsi da ta shiga ciki, kai ma haka ka tuna mata al'ijabiyat, ta tuna maka al'ijabiyat. Amma idan kana tuna mata irin baƙaƙen ayyukan da ta yi maka, ai ba kin yi kaza ba, kin tona min asiri, kin yi kaza ba, ba kin kai ni ƙara wajen wane ba, ai kaza kaza. In kana tuna da wannan kullun kana jin zafi, kullun kana jin zafi. Shi yasa da maƙiyi da ƙiyayya da maƙiyi da abin da ya yi maka, in kana ambatan shi kullum zai ci gaba da gasa ka kullum, ci gaba da damunka. Ko iyaye misali, za ka yi tuna da kalmomi ba daɗi da suka gaya maka, ayyukan da ba su dace ba sun yi maka, amma kana tunawa da wannan ba za ka iya ba su haƙƙinsu ba. Saboda haka an ce tazawwajul wadud al walud. Kuma matan yanzu akwai wannan rauni na su aure mu don wani abu daban. Kuma suna ƴan mata yanzu suna faɗa tana neman mai kaya, ko ba haka ba ne? Wane zai aure yana da kaya? Eh, yana da kaya, to shikenan za ta aure shi. To amma ka zo da kafa ko ka zo da keke ko da mashin haka, ba mun ba mashin mu ya daɗe sosai, Suzuki ko wani abu da ya kama da wannan, kaga ba kaya kenan ko? Yawwa, to kaga ka tarbiyyantar da 'ya'yanka mata akan cewa mai imani mutumin kirki, wanda in Allah ya bashi kaya zai samu. Kuma kan ku nuna wa 'ya'yanku ta auri wanda bashi da shi ya samu, su ɗan sha wahala kaɗan sai ya samu, ita tana nan. Duk matan da za ka kawo su daga baya a kawo su, amma ta zama ita ce ta farko ko kuma ta zama ta biyu ma, amma lokacin ba kuɗi, an samu kuɗi bayan zuwanta ne, to tana da kima, tana da girma. Amma ba san wannan ba. Wanda kika zo kin same ki da kuɗi, in ba da mata ne ba san yadda suke tunani ba. Wanda kin zo kin same shi yana da kuɗi, yana da komai, yana da wayo, bayan lokaci kaɗan sai ya sake wata aure kuma yi ko me zai hana shi aure? Yana da kuɗi ya kawo ki, to wancan ma me zai hana kawo ta? Ita ma kuɗin nan da ya kawo ki zai kawo ta yi ko? An fahimci abin ko? Amma kuma kai ko kai yanzu matan da kuka zauna kuna cin ɗumame da safe, da rana kuma an tsallake ba samu ba, ko na baka ana ta jinjiki tare, ba riga ba zani, abubuwa komai, akwai matsi, akwai matsi, damuwa, kuka yi shekara 3, 4, 5 kafin Allah ya yi fatahi. Wannan fatahi da ya zo sai ka auro wata, to ba za wancan har yanzu baka san komai game da ita ba.
Wannan kuma ka san komai game da ita. Lokacin kun fara da babu, Allah ya kawo akwai, to babu bata gaji da kai ba. To lokacin da akwai ta zo shine za ta gaji da kai? Lokacin da kake da baka da shi, bata ƙi ka ba, bata nuna ma ƙiyayya ba, bata yi yaji ba, bata je wajen iyayenta ba, bata nuna ma sharri ba. Sai yanzu da akwai ta zo shine za ta nuna maka? To galibi wanda muka sha wahala da su muna ganin girman su, amma wanda daɗi ya kawo su sai ka ga abubuwa kuma sun canza. Mun fahimta ko? To Allah ya sa mun gane. Alwalut, masu haihuwa, ka auri mace mai haihuwa. Wanda ba mai haihuwa ba haramun ne? A'a, ba haramun ba. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan su fiye da kashi 70 ba su haihu da shi ba. Saboda haka Annabi ya aure su dai saboda wasu ma'anoni manya-manya na irin na Annabi, irin na hikima, irin na da'awa, irin na annabin Allah, wanda komai ma da shi ake koyi kuma an sallama masa komai. To amma galibi ba su haifu da shi ba. Har da haka ma akwai hikima a ciki. Saboda haka ku aure wanda za su haihu. Idan ko baka son haihuwa saboda ka haihu da yawa, ko kuma akwai dalili mai ƙarfi baka son haihuwa, kana so ka aure mara haihuwa, ba wanda ya hana ka. To amma ka sani cewa wanda mai haihuwa ita ce za ta sa insha ta zama sanadi na a ambaci zuri'anka a bayanka. Kamar aya da makaranta, walladina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum. Kaga zurriyatuhum kenan da wanda suke haihuwa kenan aka kafa zuri'a. Yawwa, saboda haka wanda shine asas, kuma a bar su haihu har su daina da kansu. Kada ce an rufe ciki, wallahi an yi kaza, an yi kaza. In sun yi girma suna jin jiki ai. Kuma wannan rufe ƴaƴan da ka haife zai yi ma wanda zai kula da kai ba shi a cikin su. Misali sun yi ittifaki za ta haifi namiji, za ta haifi mace, kenan kun raba biyu, kun yi boko kenan kun raba biyu. To shikenan mutumin kirki da zai amfane ka kuma kun rufe masa hanya ba ku haife shi ba, to shikenan ba damuwa, wayannan ba za su amfane ku. Shi ita wannan mace za ta auri wani, ya riƙe mata hannu suna tafiya, sun yi watsi da ku kenan. Shi ma wannan ɗa namiji shi ma zai auri wata, shi ma ya riƙe mata hannu, kaga sun tafi. Amma kana haihuwa wanda wayannan sun zama manya a sallame su, bayan an ba su tarbiyya da komai a sallame, na bayan su sun zo, kana shekarunka suna tafiya, kana jin zaƙin shekara 10 da suka wuce ka yaye wasu, yanzu kana tare da wasu, su ma an yaye su, an sake shigar da wasu, an yaye su. Shi namiji kuma in Allah sa yana da lafiya zai ci gaba da haihuwa. Ba mun karanta nan ba wani mai shekara 100 ba, ran da ya cika shekara 100 an yi suna a gidan shi ba? Ko dai akwai shakka ne? A wani kuma shekaransa 110, wani shekaransa 127, amma ya yi aure sai da ya wata 4 da amarya kafin ya koma ga Allah. Cikin sahabbai ma akwai da yawa, tabi'ai suna nan da yawa. Saboda haka amma kun ce misali yanzu kamar Clinton, ƴaƴansa nawa ne? Bill Clinton, Mace ɗaya tak. Kuma mace in ta yi aure ba zai ji zaƙin haihuwan ba. Jikoki kuma ƴaƴan wasu ne. Misali kana da jikoki tare da kai, sai babansu ya ce a je a ɗauko su da mota, an ka ɗauko su za ka kai su wani wuri makaranta, an gama da kai, me za ka ce? Ko da ɗan wannan jikan, ko da ɗanka namiji ya haife shi. Wato kullum jama'a ku kula da al'awaqib, kullum ku kula da me zai biyo baya kafin kai me zai biyo, kai lissafi da wannan, ka zama su Sardauna me yasa suka samu ɗaukaka? Saboda wannan ne suna hange, saboda irinmu ne idan muka zo ya za mu rayu ma, sun yi tunanin haka, sun yi gidaje masu kyau, sun yi hanyoyi masu kyau, sun yi ayyuka masu kyau, sun kafa abubuwa, sun kaskantar da kansu, ba su mallaki komai ba. Sardauna bai mallaki komai ba, amma masu handama da zalunci da suka zo suka ɗiba sun wadatar da kansu. Ba yanzu gashi muna tare ba ma san su ba. Yanzu da misali, yanzu misali da a ce astaghfirullah, da a ce Allah zai kaddara Sardauna zai zo, wallahi zai ci zaɓe yanzu yanzu ma zai ci zaɓe a Afirka ma gaba ɗaya, ba Najeriya kawai, saboda ayyukansa har yanzu suna nan. Wasu kuma suna da rai amma ba ayyukansu. Saboda haka a ba da ƙofa a haihu kawai. Kuma mu da ma arewa ana yabon mu da haihuwa ko? Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaukaka mu, saboda muna daga cikin yanki takwas a duniya da sun fi kowa haihuwa, takwas. Kuma a takwas ma Najeriya ita ke ta uku, arewacin Najeriya na uku, yanki na uku, bayan China da ko India ne, Sai mu nan kawai. Shi yasa a hajji ba ku duba Indonesia, suna da mutane sun fi mu yawa ko? Su ne aka ba su adadi mai yawa, 10,000 da wani abu. Sai ƙasa ta biyu ta nawa? Najeriya. A wannan hajji na yau na bana, bayan Indonesia sai Najeriya. Kana gani ba mutane ne? Ba dan an haihu ba za a samu wannan takrimi? Yawwa, to kaji abun kenan. To amma abin da ba ma so shine kar a yi mana haihuwa ta mai cutarwa, a haifi mutane marasa kan gado, marasa sana'a, marasa tausayi, marasa ɗabi'u, mutane masu son kansu kawai, ba sa son wani, ba sa son ƙasa, ba sa son 'yan uwansu musulmi, mugunta, tsafi, shaye-shaye. Irin wannan mutane ne ba masu. Amma da za a yi haihuwa a tarbiyyantar, ba da tarbiyya, sa ido, ka zama uba sosai, ka tsaya ka dake ka zama uba, ko kana kwance man kai magana an gama. To wannan shine abin da muke so ai. In mutum ya ƙi ya bi hanya, ko da hannu a ladabtar da shi, ko da gwamnati a ladabtar da shi, a sa addu'a, a yi asbab ta yadda dole mutum ya zo a ladabtar da shi ta hanyar ilimi, ta hanyar karatu, tabbatar da ɗauka a kansa, kai uba ne. Karka wato kar ka miƙa shi a hannun bakin titi da duniya da makarantu ya lalace, ka zo kana ta fama da shi. Na'am, fa inni mukathirun bikum al'umam, saboda ni zan yi mukasara, za mu yi alfaharin yawa da ku, wato a gaban al'ummomi. Duk al'umman da za ta zo da yawan mabiya, to kafin annabi ya zo ne kawai. Duk annabi da zai zo da yawan mabiya, to kafin annabi ya zo. In annabi ya zo kawai an gama. Rawahu Abu Dawud, mala Abu Dawud ya ruwaito shi. ثم بين النبي صلى الله عليه وسلم معايير الناس في الزواج. سي النبي صلى الله عليه وسلم يا بين ma'aunin mutane a cikin aure. Wanda hadisi ba shakka hadisi ne azimun jiddan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma'ayir, ay miqyas, ma'auni. Da wani ma'auni za ka yi aure? Me ka gani? Da wani dalili? Me ya ja hankalinka? Me ya ja hankalinka kafin ka ɗau mataki na aure? Fi zawaj, babin aure. Faƙada sai ce nikahul tunkahul mar'atu li arba, ana auren mace saboda dalilai da ma'aunai da ma'ayir guda huɗu. Saboda dalilai guda huɗu. Na farko limaliha, a nan kan fara da ainihin masu karamar daraja har zuwa ta ƙarshe mai babban daraja. Limaliha, misali idan mace tana da kuɗi tun kafin ta yi aure, kai kuma kana da ragaba wannan babu, bismillah, ba damuwa, ba matsala. Ai annabi ya aure Khadija ko ummul mu'minin, akwai maliha ko babu? Yawwa, ya daidai ko bai daidai ba? Yawwa. To amma irin na yau ba a hana auren su dan dukiyansu ba, amma galibi yanzu sun waye, ba sa sake maka, ko ba ka ba? To kaga abubuwa sun yawa kenan, wasu ma sun yi wayo, ana auren su dan kuɗi, ana sakan. Ita mace ba ta so ka so ta dan wani abu, sai dai ka so ta dan kanta, ita karan kanta. Amma su ba za su so mu dan karan kanmu ba, sai su so mu dan wani abu daban. Misali yanzu idan dan shekaru suka gabata, gemu ta canza kala, in ka je munafincin da za a yi maka ba kaɗan ba. In tana gani ta wani abu ne, ai yana faruwa rayuwar mu aiko. Ai wannan sai ta yi shawara wata tsoba ce, za ki aure wannan? To shikenan, wannan da ya kare kin gaji. Kuma hurfuran yanzu ba na karewa ba ne, bulalan rayuwa ne kawai. Ba na shi ne za ka ga mutum da hurhura amma kuma fatansa lafiyayya. Ka kalli fatan mutum ba hurhuransa ba, sai ka ga hurhura ga shi amma fata lafiyayya ta fi na wancan ma haske ma. To suna mana hukunci da wannan, kamar yadda wani mai baiti ya ce idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu falaysa lahu fi hadhihinna nasibu. Yace idan kanka yayi hurhura ko kuɗinka yayi kaɗan, to baka da rabo a wajensu, kai ba mun yabo ba ne, baka ci zaɓe ba. To kaga wannan yadda abubuwan, saboda ka a wannan zamani a yanzu duk wanda zai aure limaliha sai ka ciyaye, ka yi bincike. Allah ya sa mun dace. Amma ya halatta ko ma menene, ko ba a sake maka an sake maka, duk dai abin hukunci kan ya halatta. To amma in ka faɗi wani wuri kuma shikenan sai ka je ka ji jiki. Amma suna nan da yawa ga Abuja birjik, in ka je Central Mosque ga hotunan su, kaga ina ba da ƙofa kenan, ina ba da hanya. Na Central Mosque na in ka je ka samu limaman su da wasu masallatai, duk masallacin Juma'a Galibi in ka je, kana so ka je kai fakin kawai sallah, ka ga liman kawai, za a baka hotuna ga sunan da yawa. Wannan tana da kuɗi, tana gida a wuri kaza, wannan kaza, wannan kaza. Su ma suna da sharuɗa, tana neman mutum mai iri kaza kaza kaza. Kaga duk ba damuwa. Akwai wata yar jarida, wannan ba shi ma wata hanya da zan bamu. Wata yar jarida yar Falastin, na dan manta sunan na tuna, tana aiki ainihin gidan talabijin na Al'arabiyya, tana aiki a America, su London, ko ina tana aiki. Har shugaban tun zamanin Bush ma, Bush ma ya santa, duk shugaban da ya zo bayan Bush ma duk sun santa, yar jarida. Yanzu ta kai shekara 3 tana neman aure bata samu ba. Amma zan tuna muku sunanta insha Allah, ko gobe zan zo mana in wani ya tambaye ni na tuna. To ita yar Falastin ne, wato tana neman aure bata samu ba. Ta faɗi wasu sharuɗa kuma da komi da komi, duk abin da kake nema akwai. To kaga irin wannan ma akwai limaliha, kuma tana da kuɗi, gidajen da take da su ba kaɗan ba, gashi jarida, ga sauran ƙuruciya, ga komai akwai. Kaga limaliha, ko ba haka ma? Ummu Kulsum Kaukab Sharq, wani ya haukace akan ta yana neman ta, ana ce masa Ahmad Rami. Ahmad Rami ya yi shekara fiye da 40 yana neman ta aure shi na, har ma ya kasance ma in tana waƙa ma ya rubuta masa waƙe-waƙe da za ta waƙe su 111 ko 101 haka. Ba hanyar da bai bi wajen ya gamsar da ita ta aure shi ba, ta aure shi ba. To idan tana waƙa sai ya zo ya zauna a baya a cikin jauka, mutanen da suke mata kiɗi da wani alatun, sai zauna cikin su yana kallanta har ta mutu ba ta aure, ba ta son shi, ta aure shi. To amma ta je ta ɗauko wani shi mai ma san muhimmancin ta ba, ya zo ya sake cikin dukiyanta ta aure shi, har ta rasu tana ƙarƙashinsa. Saboda wancan tsoho ne ya girme ta, shi Ahmad Rami ya girme ta, tsoho ne. Wannan kuma ta girme shi da shekara 17. Kaga wancan ya bai cika sharaɗi ba, wannan ya cika sharaɗi. Mun fahimta ai ko? Galibin mutane ba sa fahimtar aqliyatun nisa, galibin mutane ba sa fahimtar tunanin mace. Daga cikin abin da yake kwakwalwar mace shine ta canza maka, ta zubar da kai nan take, abu ne wanda yake wari jiddan, abu ne yake mai yiwuwa sosai. Za a iya shiga cikin wani yanayi da kwakwalwanta zai dawo daga rakiyanka a cikin minti 1, ta aje ka, za ta yi wata harka ba da kai ma, za ta zama cikakken mai yaƙan kama, haɗa kai da su a yi maganinka. Kuma nan take kuma za ta yi ta janye daga can kuma ta nuface ka kuma, shi ma mai yiwuwa ne wannan. Duk wanda ba abubuwa za ka sani. To kai namiji kuma baka da wannan kwakwalwanka, shi yasa za ka yi mamaki, shekaran mu kaza fa mun yi kaza ba ne, inna lillahi wa inna, saboda baka da ilimi akan abu, saboda aqliyan su daban take da aqliyanka. Wannan kuma wato hikima ce ta Allah maɗaukaki. Saboda haka auren mace dan dukiyanta ya halatta, ba haramun ba, ba shirka ba, ba komai ba. Amma wani irin aure ne, wani irin soyayya kuke? Soyayya dan kuɗi to za ta lalace, auren ku zai lalace. Allah ya samu dace. Wali hasabiha, haka kuma wanda take da asali, tana da hasab. Me ma'anan hasab? Falalan iyayenta. Tana da iyayenta sun yi wani abu, sun taka rawar gani a rayuwa, iyayenta sun yi wa al'umma alherai masu yawa. Saboda haka ita yanzu wato 'yar manyan mutane ne wanda sun taimaki al'umma, al'umma suna kallon su da mutunci. A nan Najeriya misali, Sardauna misali, a ce kai kana aure da jikan Sardauna, kaga wani zai waiwaye ka, zai kalle ka. Saboda ga ainihin falan ayadihi bayda, ga ainihin falalan da yawan mutane. Ko ka yi aure da gidan, ka yi aure a gidan Malam Bakar Gumi, duk mai addini ka gama da shi, ka kai national gaba ɗaya. Saboda haka kaga za a kalle ka da wani abu. Ko duk wani babba wanda ya yi ayyuka na alheri ana yaba masa, ana ganin falalan shi, to kai ma falalan shi zai shafe ka. Me ma'anan wannan? ‘Ya'yanka ba za su zama wulaƙantattu ba, za su ke su jikokin wane ne.
Kaga kuma duk ofishi ko ina suka je za a saurare su. Kenan su zuri'ansu wankakku ne, ba wulakantattu ba ne. Kaga yana da fa'ida ko babu? Sanadiyan haka ma sai ka samu alheri mai yawa. An fahimta ko? Sai na gaba, wali jamaliha, saboda canta tana da kyau. Shi kuma kyau kashi biyu: akwai kyau da kowa yadda da shi, akwai kuma kyau da na wanda ya gani ne kawai. Kai ka ga kyau, wani ba zai gani ba. To kyau kashi, Malam Usaimin ya ce jamaliha na shine jamalu akhlaqiha wa jamalu jasadiha. Tana da kyakkyawan siffa na jiki wanda yana da muhimmanci, tana da kuma kyakkyawan siffa ta ɗabi'u. In za ka auri mace ta zama tana da kyau ta fuskar jiki, yana da kyau. Misali, tana da sharuɗa masu kyau. Imamu Suyuti ya kawo su 12, sharuɗa 12. Daga ciki, harshe ya zama baƙi-baƙi, kar ya zama ja ko wani kala daban. Ka sa ka aure mai baƙin harshe, shi ma abu ne wanda yake mai kyau, in ji Imamu Suyuti. Ka aure mai ido sosai, ido sun fito sosai, da yawan gashi, sifofi dai sosai. Kar zo a yi nisa, abun ba zai mana daɗi ba. Mun fahimta ko? Imamu Suyuti ne, ba ni ba ma. To kaga duk wannan sifofin sun tabbata, alhamdulillah. Haka kuma sifofi na kyawawan ɗabi'u, tana da karamci, tana da fara'a, tana da wannan. Kuma duk auren da za ka yi, ka tabbatar ka auri mai kyan fuska, ka auri mai kyan fuska wanda za ta saba da mutane, a saba da ita, mai sake fuska, mai murmushi. Ba wai kawai ai ya je wani makaranta ka san an nuna mata baiwan Allah tana da niƙabi ba. Ah, to waye damu da kai wani niƙabi a nan? Kai kanka niƙabi wai mushkila ne wajen ka a nan ai, saboda zai hana ka wani fuska ne niƙabi ya rufe ya hana. Saboda haka idan ka ga fuska komai ya daidai, to sai a sa niƙabi. Amma ba ka ga komai an ɓoye maka, ina ne ina niƙabi a cikin abu? Kaga ba faqihi ba ke. An fahimta ko? Samun mai can fiska, mai harshe mai kyau, ta iya lafazi da magana sosai, kalmar tayyiba, musamman mace ta zama mai kalmar tayyiba yana da muhimmanci. To kaga duk wannan za a kula da waɗannan ma'ani, za a kula da su. Kuma jamal ma kashi biyu. Duk lokacin da mace ta zama mai tsawo, to can ta zai na saurin karewa. Duk lokacin ta zama doguwa, to kowane irin kyau ne, tana girma yana zuba, yana saurin bacewa, in ji masu bincike. Kuma duk lokacin da ta zama ba dai gajeruwa sosai ba, amma zuwa tsaka tsakiya haka, to kyanta zai daɗe yana cikin dawwama. Kamar yadda duk lokacin da ta zama fara, tana da yawan laulayi. In ta zama kuma sauƙi sauƙi haka, kuma ta fi samun lafiya ko yawa. Wannan kuma kun sani, na tabbatar. Na'am. To jamaliha yana da kyau. To amma idan ka aure ta dan kyanta kawai, shi ma ya halatta, ba haramta maka ba, ya halatta sosai. Amma in ta hada da sauran falaloli kuma yana da kyau. Yar babban gida kuma tana da kyau. Ya ce walidiniha, kuma ana auren mace saboda addininta. Malam Usaimin ya ce addininta ana shine kyau na baɗini, addini kyau na baɗini. Ko da zahiri ba ta da kyau, to za a same ta kyau na baɗini. Ba ta ne a zahiri ba ta da wani kyau haka, amma kuma tana da husnul khuluq, ta iya karɓar mutane, ta iya hidima, ta iya kula da amananka, wanda tana da hikima, tana da basira. Idan misali ka sai abinci na kwana 10, ta san yadda za su sarrafa shi kai 15. Haka ko ba haka ba? Wannan ya daidai ko bai ne ba? Saboda wasu in ka saya na 10, kwana 3 zai kare. In za ta dafa abinci, kaji suna ci, kare ma yana ci, mage ma tana ci. Kawai sai ka ga kawai na bayan Allah dabbobi ka suna nan suna kawai suna shawagi a wajen kawai. Kaga wannan akwai halakar da mutum. Wasu hannu su ba albarka, suna taɓa abinci ya tarwatse ke. Shi yasa idan za ku yi aure, kafin ka ce kaga wannan mai niƙabi ko mai hijabi ko kaga wani abu, ka roƙi Allah ya baka mace mai albarka. Kamar yadda muna roƙon Allah ya ba mu zuriya mai albarka, to mace mai albarka, duk abin da ta sa hannu ciki sai ka gan shi daban, ya zama da albarka a ciki. Mun fahimta ai ko? To amma yanzu ka ana aure a Facebook, dan Allah, wai ya ganta Facebook? Wallahi Facebook ne ya ganta. Kuma yanzu mata suna cutar mu, irin makale-makale da irin canje-canje da mai da cream cream, oh, shafe-shafe, sai ka ganta kawai kamar yau ta sauka daga Makka, kamar daga Makka ta sauka.
Amma da shirme ne kawai, kwana biyu sai gaban babu wannan. To Allah ya samu gani. Walidiniha, ka aure ta saboda addininta, ta zama ta damu da Alkur'ani, ta damu da sunna, ta damu da addini, to za ta yi kishin tarbiyyantar da 'ya'yanka kan addini. Sai annabi ya ce fadfar bi dhati din, ka dace da ma'abuciyar addini, taribat yadak. To wannan kalimar taribat yadak tana da fassarori sosai, to amma su malamai sun fassara ta daban-daban daban, abubuwa ga sunan da yawa, amma ala hal ma'ana taribat yadak ka yi nasara, ka dace. Wato in ka samu mai addini ka dace. Saboda me? Kaɗan daga cikin falalanta shine in babu ta same ka ba za ta ƙi ka ba, in rashin lafiya ya same ka ba za ta ƙi ka ba, idan aka ziga ta ma ba za ta ƙi ka ba. Za ta tuna addini, zai tsoratar da zuciyanta da hankalinta, ya cusa mata tausayinka. Mutumin nan lokacin da yake da lafiya ga abin da ya min, ga abin da ta kalli janibinka na alheri. Saboda haka akwai fassarori, amma wannan shine na kusa kusa. Na'am, qala ta'ala fas-salihatu qanitatun. Allah madaukake ce sauran ayyuka da suka rage, al-a'malu salihat, ayyuka na gari da suka rage. Qanitatun, wato fas-salihat ay an-nisa'u salihat, mata waɗanda suke salihan bayi, qanitat masu yawan bautan Allah da tsayuwa da kuma masu kiyaye dokokin Allah maɗaukaki, wato ainihin qanitat masu yawan da'a ga mazajensu, hafizatul lil ghaibi, waɗanda suke ciyaye, suna ciyaye fakewanka da in baka nan, sai ta kare kanta, ta kare 'ya'yanta, ta kare dukiyanka, ta kare motanka da ɗan mashin naka da ɗan keke, komai za ta kare maka shi. Bima hafiz Allah, da abin da Allah maɗaukaki ya ce ya ba da umarni a ciyaye, sai ta ciyaye, tsaya sosai, ta kula sosai, ta riƙe maka baya. Kana tafiya kuma kana samun natsuwa cewa kana da sahihin mutum a gida. Haka kuma idan wani abu ya same ta ba za ta karya ba, saboda kar ta karya maka zuciya. Wasu idan ba lafiya ko wani abu sai ga mutum sun tattaro bala'o'i gaba ɗaya. Ɗan ƙaramin lafiya ba ta da haƙuri, za a samu mai dakewa, mai haƙuri, wanda za ta jure da dukkan matsalolin da suke fuskantanta da kai. San cewa rayuwar nan ta ƙunshi abubuwa da yawa, daga ciki akwai imtihani. Malam sai ya fassara ce alqanitat almuti'ati lil azwaj, masu da'a ga ainihin mazansu. Yahfazna al azwaj ghiyabahum, yahfazna lil azwaji ghiyabahum, wato suna yahfazna al azwaja ghiyabahum, wato suna ciyaye wa mazajensu fakewansu idan ba su kenan, su kiyaye musu gida da dukiyansu da 'ya'yansu da duk wani abin da ya kamata. Wa fi amwalihim, da kuma dukiyoyinsu, wa fi anfusihim, da su karan kansu za su kula, tabbatar sun kula da kansu a cikin yadda ya kamata, abin da ya shafi tsafta da kuma abin da ya shafi ciyaye kai kansu, kar su je su yi abin da ba shi ne Allah ya umarni da shi ba. Saboda haka za su kiyaye, ba irin wanda za in ka yi tafiya sai ta kirkiri uzuri kala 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 na cin kuɗi. Shi yasa har suna da kyau suna faɗa a matan zamani, suna cewa akwai wasu matan da suke yawan hira a talabijin a can Kano haka. To a ciki wata ta faɗi wani magana tana cewa akwai irin hira da magana irin na cin kuɗi, wai suna da wani uslubi, wasu kalmomi idan an yi su dole kawai zai ka ba da kuɗi kawai. To mu ba masu irin wannan masu cin kuɗi. Wa hazzara sallallahu alaihi wa sallam min aljamila fil manbati su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi daga kyakkyawan mace, ko da zaka aure kyakkyawa kai hatara. Annabi yayi gargaɗi daga kyakkyawan mace amma a cikin mummunan matsira. Gidansu mummunan gida ne, gidansu gidan barayi ne, gidan daƙiƙai ne, gidan miyagun mutane, gidansu babu soyayya, ba sa son junansu, fitinannu ne kawai, daga gatari sai sanda sai wuka bindiga, wallahi za a yi bala'i. Irin wannan ne haka suke. Irin wannan gida da in ka aure su to ka ƴaƴanka za su yi bala'i da kai. Saboda kalman bat shine matsara inda aka haife ta, inda Allah ya halice ta, sai zama su yana da muni, ba su da ɗabi'a mai kyau, ‘yan bala'i ne, ‘yan takife ne. To ba irin wayannan ba. Faƙala sai annabi ya ce iyyakum wa khadra ad-diman, ya ce ina muku gargaɗi daga khadra ad-diman.
Qalu wama khadra'u diman? Sun ce menene khadra'u diman ya Rasulullah? Qala al mar'atu al hasna, kyakkyawan mace. In ka je ƙasashen duniya zaka gani, ka je Morocco zaka ga suna kyawawa, amma sun cika bakin titi, ba wanda yake neman su, ba wanda yake tambayan su. Har mutanen da suke zuwa nan can, daga nan suke zuwa can ma suna zuwa ƙauyuka, suna aure daga ƙauyuka, saboda su a can suna da tsangaya tsangaya, mahaddatan Qur'ani ne, ba irin wannan da suke rataye jakka sun canza halitta, sai ka ga namiji ne mace ne ba za ka gane da wuri ba, sai ka sa ido sai ka ashe nan ashe mace ce, da shafe-shafe da gashi da wannan hula da abun ba daɗi, jikinsu duk yana wari. Mutum ya zo ya sai ka ji wani wari, warin shafe-shafe.